أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wato yau shine ranar Asabar, 13 ga watan 2, shekara 2021 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kuma kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka. Taken shirinmu na yau shine gaskiya ta fi taron dangi.
Allahu akbar.
Kuma muna so ne mu isar da saƙo dangane da wata, wato za mu iya kiranta muƙabala ko tattaunawa da malaman garin Kano suke so su yi da Sheikh Abdul Jabbar. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya sa a yi tattaunawar lafiya kuma a yi ta a ƙare lafiya.
Amin.
Kuma Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan tattaunawa ta ba da ma'ana yadda al'umman musulmin duniya baki ɗaya za su ƙaru da ita.
Amin.
So, na farko dangane da tsokaci da nake so in yi kafin ranar wannan tattaunawa. Wato a ilimi akwai abin da ake kira hikaya. Shine mutum ya ɗauko magana wani ya zo ya ba da labarinta. To a cikin hikaya in aka cire wancan mutumin da ya ba da hikaya, to in an so za a iya yi wa mutum sharri a ce shi ya faɗi wannan magana. Kuma irin maganganun da shi Sheikh Abdul Jabbar ya fito da su a cikin hadisai yake ƙalubalanta al'umma da su cewa a guje masu domin cin mutunci ne ga Annabi Muhammad. So abin da ya faru shine sai aka cire cewa hikaitar su ya ake cewa shi ya faɗe su. Kuma ko duk irin janibi na ilimi ko hadisi ko ƙur'ani, in dai zaka karanta hikaya a cire wanda ya faɗi kalmai, to za a iya ma sharri ko a ƙur'ani ne. Mu ɗauki ayoyin ƙur'ani, akwai inda Allah yake cewa fahashara fanada.
فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى.
Nan hikaya ce cikin maganar Fir'auna. Allah ce fahashara, shi Fir'auna sai ya taro, fanada faƙala ana rabbukumul a'la. Kaga nan Fir'auna ne ya ce ana rabbukumul a'la. To in ka cire ƙala da Fir'auna ya faɗa, ka ce ana rabbukumul a'la, ni fa ni ne Allah Ubangiji maɗaukaki. Da ka cire ƙala ana iya cewa kai ka faɗi wannan magana.
In za a yi sharri ba.
Mu ɗauka kuma laqad sami Allahu qawlan lazina.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء.
Nan Allah ya ce laqad sami Allahu, Allah ya ji qawlan lazina, zancen waɗanda kafirai ne, ƙalu sai suka ce inna Allaha faqirun, Allah ai matalauci ne, wa nahnu agniya, mu ne mawadata. Kaga nan in aka cire ƙalu na maganar su kawai kace inna Allaha faqirun, Allah matalauci ne, wa nahnu agniya, mu ne mawadata, shikenan da an cire wannan hikaya da kayo amma sharri sai a ce kai ka faɗi magana.
Gaskiya ne.
Sannan a zamanin Annabi Muhammad kafirai suka tadda manzon Allah wa qalu ya ayyu
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Kafirai suka gaya wa Annabi suka ce ya ayyuhal ladzina nuzila alaihi zikr. Kaga wannan gaba da gaba ne, suka ce ya kai wanda aka saukan ma Qur'ani. Sai suka ce wa Annabi Muhammad innaka lamajnun, kai mahaukaci ne. Kaga wannan magana akwai ta cikin Qur'ani cewa Annabi Muhammad kai mahaukaci ne, amma kafirai suka faɗe ta. To da an cire wanda suka faɗi magana aka ce to gashi ya ce Annabi mahaukaci ne, ku saurara ku ji. Da an datse wannan magana shikenan sai a mai shari'a ce kai ka faɗi. To abin da ya faru da Abdul Jabbar kenan, hikaya abin da ke cikin hadisai da ya faɗa sai aka datsa inda marwaitan hadisin suke, sai aka ce shine yayi magana.
Subhanallah.
To wannan ko Qur'ani kake karantawa in an ga dama za a iya ma wannan sharrin. Dan gashi nan da an ce kai Annabi Muhammad kai mahaukaci ne, amma kafirai suka faɗi magana. Sannan kuma kafirai suka ce wa qalal kafiruna haza.
وقال الكافرون هذا ساحر كذاب.
Wa qalal kafiruna, kafirai suka ce haza, suka nuna Annabi Muhammad suka ce sahirun, wannan masihirci ne kuma kazzabun mai yawan ƙarya. Suka ce Annabi Muhammad maƙaryaci ne.
Subhanallah.
Da an cire yanzu wannan wa qalal kafiruna aka ce haza sahirun kazzab, sai a ce ya ce ma Annabi maƙaryaci. Abin da ya faru da Abdul Jabbar kenan.
Gaskiya ne.
Wa yaquluna a inna la tarik
ويقولون إنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون.
Kafirai suka ce ayin na da tariku alihatina, yanzu za mu bar gumakanmu li sha'irin dan wannan mawaƙin majnun mahaukaci.
Subhanallah.
Kaga kalma ce aka gaya wa Annabi mahaukaci ne, maƙaryaci ne, komi an gaya masa, amma kafirai suka faɗi magana. Yanzu da an cire hikaya sai a ce kai ka faɗi magana. To akwai abin da wani zai iya magana kan shi ya ce to Shi Abdul Jabbar ina ruwan shi da waɗannan hadisan tunda bai yarda da su ba, kuma hadisai ne waɗanda suka aibata manzon Allah, ya ƙyale su mana ya ci gaba da koya ma mutane sallah da alwala da tsarki da azumi, ina ruwan shi da su? Me zai sa ya ɗauko su? Akwai wanda zai iya faɗin wannan magana, kuma faɗin hakan karamcin ilimi ne. Dalili shine addinin musulunci ya gaji wannan, duk abin da ya zama matsala ne kafin makiyinka ya tono shi, to ka tono shi ka barrantar da kanka da shi, ka ce ba ruwanka da shi.
Gaskiya ne.
Duk munin abun da za a faɗi bai kai a ce Allah yana da ɗa ba, don Allah ce ya kadu samawatu.
يكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
وتنشق الأرض. Akan mi?
أن دعوا للرحمن ولدا.
Allah ce sama da ƙasa girgiza take an da aulin rahamani waladan, dan an ce Allah yana da ɗa. Amma Allah sai ya ɗauko maganar ya faɗe ta dan ya kore ta. Wa qalu takhazallahu waladan.
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه.
Wa qalu, kafirai suka ce ittakhazallahu waladan, Allah yana da ɗa. Subhanahu, sai Allah ce tsarki ya tafi daga Allah, kore magana ne.
Gaskiya ne.
Kenan duk abin da ke da matsala a ɗauko shi don a kore shi, wannan al'ada ce ta addinin musulunci.
Gaskiya ne.
Idan ko ka ce a ruhe, to kamar ka yi rauni ne gyambo, sai ka ce bari ka riƙa sakin wandon ka don kar a ce kana da rauni. Rurewa zai yi.
Matsala za ta ƙaru.
Kenan abin da ya fi a kware raunin kowa ya gan shi, ka barrantar da kanka, a sa mashi magani ya warke.
Gaskiya ne. Allah ya saka da alkhairi.
Domin mi? Saboda a wannan matsala da ake ciki, ko a hukumance bai yiwa a ce to kamata ya a yi tanadin likitoci kawai waɗanda za su diba lafiyar jama'a. A'a, dole sai an nemo sojoji a koya masu kashe mutum, a koya masu don mi? Don kare ƙasa ne ai. Ya kamata a ce to kamata a koya ma mutane tattalin arziki da yadda za su inganta lafiyar su, su ci su ƙoshi su kwance. Ashe duk abin da ya zama matsala ne shi ma ana tanadin shi don magance mi? Don magance wata matsala. Domin idan muka ƙi binciko irin waɗannan hadisan da suka aibata manzon Allah mu ce ba su da alaka da addinin musulunci, to ga yanan kullum kafirai suna binciko su suna aibata Annabi Muhammad da su. Kullum aikin su kenan su binciko hadisai waɗanda aka danganta da musulunci su aibata Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Kuma inda matsalar take shine da aka ware wasu littattafai, aka ware su, aka ce duk abin da ke ciki gaskiya ne, irin su Bukhari, irin su Muslim, aka ce sunan shi Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, saboda haka aka ce komi na ciki daidai ne. To kenan duk sanda aka ɗauko wata matsala a cikin shi, maimakon a ce wannan abun da gani ba annabi ya faɗe shi ba, sharri ya kai wa manzon Allah, tunda ko riga kun ce ingantacce ne, sai a yi ma sharri a ce to kai ɗin maƙiyin Annabi Muhammad.
Subhanallah.
Domin wani ya yi tsammanin cewa shi Bukharin da Muslim ma tare suka yi zamani da manzon Allah, alhali kuma ko kusa. Ka je ka diba Muhammad ibn Ismail. Muhammad ibn Ismail shine wanda ya rubuta Sahihul Bukhari, kuma shi bayan annabi ya rasu da shekara 183 a tarihi aka haife shi. Shi ma Muslim bin Hajjaj wanda ya rubuta Sahihu Muslim, bayan Annabi Muhammad ya rasu shi da shekara 195 ne ma aka haife shi.
Allah ya saka da alkhairi.
Kaga ba su yi zamani da manzon Allah ba, amma yau da ka zo kaga magana cikin Bukhari kace wannan da gani sharri aka yi ma annabi, kaga magana cikin Muslim kace da gani wannan sharri aka yi manzon Allah, sai a ce ka ji makiyin annabi. Sai yaƙi sai sharri. Maimakon ga maganganu kuma na aibu cikin, yanzu ka diba Sahihul Bukhari, ka diba Muslim, ka je ka ɗauka cikin Muslim hadisi na 347, nan ne aka ce ho baban manzon Allah ɗan wuta ne. Yanzu in duk jikina kunne ne ba sai dai duk sharrin duniya a man ba, ya za in yadda baban manzon Allah na wuta? Alhali kuma ba aya ba ce, ba wani dalili ba, haka kawai.
Gaskiya ne.
Haka a cikin Muslim ɗin nan cikin hadisi na 976, nan kuma aka ce mahaifiyan manzon Allah ɗin ita ma aka ce ‘yar wuta ce, wai yayi yayi ma ya roƙa mata gafara, aka ce a Allah ya hana shi. To yanzu da ka ɗauko wannan hadisin, maimakon a ce gaskiya wannan abun ba daidai ba ne, manzon Allah ba shi ya faɗi wannan ba, sahabban annabi ma irin yadda suke ƙaunar annabi an san ba za su faɗi wannan ba, kawai a ce sharri ne a fidda shi cikin musulunci, sai a ce kai ɗin ne maƙiyin annabi. Take za a juyar da magana, kai za a yi masharri. Kuma kadiba cikin Bukhari hadisi na 364, nan kuma aka ce manzon Allah ya yi tsirara cikin jama'a. Yanzu da ka ɗauko wannan hadisin sai a ce kai ɗin kai ne maƙiyin annabi, maimakon a hidda shi cikin musulunci.
Ba a san abin ya ƙara.
A cikin Sahihul Bukhari kuma hadisi na 268 aka ruwaito cewa manzon Allah matan shi 11 ne, kuma a cikin sa'a ɗaya yake gewaya su kowace ya mu'amala aure da ita.
To da ka ɗauko yanzu irin waɗannan hadisan sai a ce to kai ɗin maƙiyin annabi ne. Ya baƙin ciki akan al'umman musulmai. Yau al'umman musulmi, manzon Allah da ya zama rahama ga duniya, yau da shi ake ɗauka duk wanda kake cikin musulunci sai ya maka sharri in baka ƙungiyar shi ya ce kai maƙiyin annabi ne. Mu ɗauka su yanzu ahlus sunna da suke wannan magana, duk sanda za a yi mauludi su masu maulidi wacce suke masu su ɗin ahlus sunna maƙiyan annabi ne. Su ma kuma su maida musu martani su ce su ɗin su ne maƙiyan annabi don sun kawo bid'a. Kenan kowane ɓangare manzon Allah da ya zama rahama wai da shi ake mutum sharri. Sai a ce kai wai maƙiyin annabi ne. Kuma ya za a yi musulunci da ƙiyayya annabi da ƙiyayyar sahabbai? Ai ba wani musulmi na ƙwarai duniya da zai ƙi sahabi ko ya ƙi manzon Allah, ya zama ba musulmi ba ne kenan.
Gaskiya ne.
Bai yiwa a samu musulmi a ce maƙiyin annabi Muhammad, domin shi annabi Muhammad Allah ya ce sai ka fi son shi akan kanka ma sannan ka zama musulmin ƙwarai. Annabi aula bil mu'minina.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
Allah ce al'umma musulmi na ƙwarai, Allah ya ce in suna so su zama na ƙwarai sai sun fi son annabi Muhammad akan yadda suke son kansu. Kenan in aka ɗauko takobi za a sare wuyan manzon Allah, baka zama musulmin ƙwarai ba sai ka miƙa wuyanka an sare na annabi ya tsira.
Gaskiya ne.
Sai aka ce kai wa azwajuhu ummahatu, matan annabi ma iyayen mumine ne. Dan haka ashe duk wani mumini na ƙwarai dole ya ƙaunaci annabi fiye da yadda yake son kanshi, kuma ya so matan annabi ya ɗauke su uwayen shi.
Gaskiya ne.
Sai kuma sahabban waɗanda suka kama mashi musulunci ya kawo yau. Allah ya jam'in su gaba ɗaya ya ce laqad taballahu ala nabi.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد تزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم.
Innahu bihim.
إنه بهم رؤوف رحيم.
To lura da wannan kalmar, Allah ya tattaro annabi ya ce, sahabban annabi ya ce laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansari allazina tabauhu, waɗanda suka bi shi fi sa'ati da usrati, zamanin kunci, ana kashewa ana kora daga gari, amma suka liƙewa annabi Muhammad Wanda cikin waɗanda suke hayaniyan nan da wani a lokacin ba zai iya hakan ba, amma Allah ya tattara sahabbai suka riƙe musulunci aka yi ta tafiya da su.
sallallahu alaihi wasallam.
Allah ce saboda tsanani min ba'di ma kada tazigu qulubu fariqin minhum summa taba alaihim. Sai Allah ya jam'i su ya ce innahu bihim, an ware wani dukkan sahabbai Allah ya ce ra'ufur rahim, Allah ya masu rangwame kuma ya ji kansu. Wane ne sahabi indal muhaddisin? Man laqiyahu musliman wa mata ala al-islam aw wa mata ala islamihi, wanda ya haɗu da annabi kuma ya yi imani da annabi kuma ya mutu akan imani, wannan shi ake kira sahabi. Don haka dukkan su ba wanda ya isa ya aibata sahabi kuma ya zanna a musulunci. Don haka kenan yau in ka ga magana a cikin Bukhari, kakka manta Bukhari fa bai yi zamani da sahabbai ba.
Gaskiya ne.
Kada ka manta in ka ga magana bai yi zamani da annabi Muhammad ba, ba tare suka zanna ga sahabbai ga annabi ba, shi din kanshi ba sahabi ba ne.
Gaskiya ne.
Bukhari ba sahabi ba ne. Muslim ba sahabi ba ne. Da haka kenan in ka ƙi magana shi ba ka ƙi magana annabi ba ne, kuma ba ka ƙi magana sahabi ba ne, saboda shi din ba sahabi ba ne, bai taɓa ganin annabi ba.
Allah ya saka da alkhairi.
Amma yau an maida wai su ne ma musulunci, da ka ga magana cikin Bukhari ka ce ƙarya ce sai a yi maka sharri.
Allah ya saka da alkhairi.
Saboda haka ga muƙabala za a gwabza tsakanin shi Sheikh Abdul Jabbar da kuma malaman birnin Kano. To akwai wani abu da muke hasashe a kai, shine ka san akwai muƙabala, akwai munazara, akwai muhadara, akwai mulahaza, akwai muƙarana, akwai munakasha, akwai muhawara, akwai mubaraza, akwai mubahala, akwai munaza'a, akwai muhadasa, akwai muraja'a, akwai muzakara, akwai musharaka, akwai musa'ada, akwai muhasaba, akwai mutaba'a, akwai musabaka, akwai mukhada'a, akwai mujadala, akwai mukhasama.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi.
To abinda muke tunani shine kada su malaman, tunda sun san in ka tara mutum 10, to cikin mutum tara ba su yi karatun ilimin addini mai zurfi ba.
Gaskiya ne.
Suna iya canza muƙabalai su maida ta mujadala. To ka san akwai almujadalatul hasana, akwai almujadalatul aqima. Shine mujadala mai kyau shine wajadilhum billati hiya ahsan. Akwai kuma jadalul aqim. Jadalul aqim shine jayayya mara ma'ana wadda za a kiyarda da mafhum. Mafhum shine ma'anan magana. Bari in maku misali yadda za a fahimta. Kamar misali mutum ya rubuto maka takarda, Ya ce wai kai dan Allah me yasa baka wanka, baka wanki, baka makilin, baka goge kaushi? Sai ka je ka yi ƙarashi. In kai ƙarashi sai ka ce na ina ƙarashi ya ce man ƙazami. Sai ka ce to a kawo takardai a buɗa a gani ina na rubuta ƙazami. Inda za a duba takardai ba za a ga inda ka rubuta ƙazami ba. Amma me manufar da ya ce ma baka wanka, baka wanki, baka brush, baka guga kaushi, me yake nufi?
Ƙazami yake.
Yana nufin kai ƙazami ne, amma yana iya tada rinto ya ce to a kawo takardar, ni ban ce mashi ƙazami ba, ina na rubuta ƙazami? Ko ka yi bako bayan ya tafi sai ka rubuta takarda ka aika ma wani ka ce to wane ni gaskiya ban yarda da wane ba, saboda inda na sabke shi ɗaki na a ban kaɗan gado na aje kuɗi ni na duba ban gansu ba. Da haka ni ina zargin shi, shi ya ɗauki kuɗin nan kawai ko shakka babu. Shi wancan sai ya ƙara ka ya ce ina ƙara shi ya ce man ɓarawo, sai ka ce a ɗauko takarda ina rubuta ɓarawo. Ni ba rubuta ɓarawo ba, amma tun da ka ce inda ya kwana shi ya ɗaukan ma kuɗi, me ake nufi?
Ɓarawo.
Don haka kenan a cikin maganganun Abdul Jabbar akwai bayanai waɗanda cikin hadisai suke. To, ta yiwu cikin maganganun da yake na buga misali, kamar yanzu wancan hadisin da aka cewa manzon Allah, aka ce wai matan shi 12 ne, matan shi 11 ne, amma yana kewaya su a cikin mi? A cikin sa'a ɗaya. Kaga a cikin magana mutum zai iya cewa kaga sun ɗauke shi kamar ɗan akuya misali. To, ta yiwu a tutse mutum a ce to ina aka rubuta kalmar ɗan akuya cikin wannan hadisin, gwada ɗan akuya rubuce. Kaga ya tashi daga muƙabala ya koma mi? Ya koma mujadala, kuma mujadala ma jadalul aqim. Shine take sani, ka san abin da mutum ke nufi amma ka murɗa magana. In ko su malaman Kano suka ce to bari su mai Abdul Jabbar haka, to duniyar ilimi za su yi masa dariya, don an ce muƙabala ne. Don haka da an maida abun mujadala to ya zama take sani. Kamar irin misalin da na yi ma, ka ce mutum to dan na ce bai wanka bai wanki, ni ban ce mai kazami ba, ina kazami yake rubuce? Saboda haka a nan mu fatanmu shine wannan muƙabala da za a yi, muna fata Allah ya sa a yi ta lafiya kuma a gama ta lafiya. Kuma Allah ya sa ta zama alkhairi ga dukkan al'umman musulmai. Kuma muna barranta kanmu da duk wani hadisi da zai taɓa mutuncin Annabi Muhammad. Ba yadda za a yi musulmi ya ji ƙaiƙai. Shi fa a ƙa'idan musulunci, idan ka ji kana jin haushin wani sahabi ma to kai sunanka kafiri. Don haka ayar Qur'ani ta ce, da ta ce Muhammadun Rasulullah, sai aka kirara na tare da shi, wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud zalika masaluhum fit tawra wa masaluhum fil injili kazar'in akhraja shatahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu zurra'a, sai ya ce liyaghiza bihimul kuffar. Allah ya kira da sahabbai ya ce dan in kafiri ya gansu ya riƙa jin haushi. Kenan ashe ka ji kana jin haushin sahabi alama ce ta kai ba ruhin musulunci tare da kai.
Gaskiya ne.
Amma a yi magana wadda ba ta daidai da addinin musulunci ba, ta aibata sahabi ko aibata annabi, ka kore magana, wannan bai yiwuwa a ce ma baka son manzo Allah, sai dai in ka take sani za a yi. Kuma na san akwai magana da za su iya bijirowa da ita in ka fassara hadisi ko aya a ce maka to waye magabacinka akan wannan fassara da kai, ko kuma wannan hadisi ina magabatan da suka fassara shi a haka. Kuma duk wanda ya sani akwai ka'ida ta ilimi, shine akwai abin da ake kira nassi. Ko ka kawo hadisi ko ka kawo aya ba shine nassi ba. Nassi shine a samu kalmar da bata da wata fassara sai wannan fassara da aka fassara ta, ma'ana ba ta ɗaukar fassara biyu ko uku ko huɗu, tunda a larabci akwai abin da yana ɗaukar fassara ɗaya, yana iya ɗaukar fassara biyu. Yanzu kamar hadisin nan da muka kawo, in ka ce man babu aibata manzon Allah cikin hadisai, yanzu wannan hadisin na cikin Bukhari wanda aka ce manzon Allah ya yi tsirara, ce aka yi famaru iya ba'da zalika uriyanan. Kalmar uriyanan nassi ne, dan duk duniya ba ta da wata fassara sai tsirara. To kaga bai yiwa wai dan an ganta cikin Bukhari a ce ba za a yi inkarin ta ba, tunda nassi ne zahiri, tabbas haka hadisin ya faɗi. Kuma dan ka ce Bukhari ya faɗi maganar da bata da alaka da addinin musulunci, ya ma annabi sharri, sai a ce to kai din makiyin annabi ne, maimakon a ce a'a abin da Bukharin nan ya faɗa ba daidai ba ne. To kaga wani sai ya tsammanin ai shi Bukharin kila sahabi ne ma na manzon Allah, alhali kuma mutumin Pakistan ne ma, bai da alaka da garin Makka ko ya alaka da dangin annabi Muhammad.
Gaskiya ne.
Don haka wannan abun farin ciki ne a wurinmu da ya zama shi mai girma gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ba da wannan dama ta a haɗu, sai dai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi. Ya yi nazari kuma ya yi hangen nesa. Dama duk wanda kaga Allah ya ba jagorancin ɗimbin al'umma, musamman kamar Kano, to mun san akwai abin da Allah zai kalla na hankali da natsuwa da zai bashi jagorancin wannan al'umma masoya Annabi Muhammad. Domin Kano gari ne na masoya manzon Allah. Mun tabbata wannan abin da suke yi sun ɗauka da gaske ne aibata annabin aka yi. Domin na tabbatar da cewa baka isa ka zo garin Kano ka aibata manzon Allah ka zauna lafiya ba.
Gaskiya ne.
To wannan editing da aka yi aka daddatsa aka tura, sun ɗauka da gaske ne Abdul Jabbar ya aibata manzon Allah. Yawanci ba su fahimci sharri ne aka yi mashi ba. Amma 'yan manuniya za ta nuna. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu. Allah sa a yi ta lafiya a gama lafiya. Kuma wannan gida na Ƙadiriya muna masa fata na alkhairi, wanda duk inda duniyar ilimi take a Afirka ana girmama wannan gidan. To ina so ku dawo taitayinku. Kar ku bari wasu al'umma su yi amfani da ku, wai mutum ya ce bari in zo in kama ma mu kashe kaninka. Kai me ya same ka? Kuma ka san shi din makiyinka ne, ba masoyinka ba ne. Wai makiyanka su zo su ce bari mu zo mu kama ma mu yi ma maganin kaninka. Kuma su shirya sharri su daddatsa maganganu su ce ku saurara ku ji abin. Yana da baki mana, a kira shi ya faɗi da kanshi, sai ka datse ka ce ga abin da ya ce. Ai yana da baki, yana da rai ai.
Haka yake.
Saboda haka mai hankali ke gane gurgun kwaɗo.